Dai wata ga wata a ƙasar ta Najeriya, yayin da wasu suke nuna rashin jin daɗin su, inda kuma wasu suke nuna farin cikin su akan yunkurin da aka yi na kitsa juyin mulki domin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su
Dai bayan da aka sanar da ta Najeriya, wanda daga cikin su har da Christopher
Musa. Za dai ku ji irin yadda aka zargi wani babban Janar Muhammad Gana da kitsa kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, tare kuma da raba kuɗi sama da kuɗi naira miliyan 71 a ɓangaren ta'addanci da kuma yunkurin ganin an kawo ƙarshen mulkin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma daga ƙarshe zai dai ƙara jin irin yadda gwamnatin tarayya ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa haƙura ba akan yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da aka yi. Ya zama mata dole waɗanda suka kisa juyin mulkin har aka samu nasarar kama su, ya zama dole su fuskanci shari'a, a yanke musu hukunci kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma irin yadda aka kitsa kawo ƙarshen mulkin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma irin yadda suka tsara kashe shugaban ƙasar Najeriya, wato Tinubu, da kuma mataimakinsa Kashin Shatima, tare da Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa, da kuma wato Honorable Tajuddini. Waɗannan jigajigai mutum huɗu duka an kitsa kashe su ne a daidai lokacin da aka tabbatar da cewa ƙasa ta riga ta koma hannun soji. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. A wani yunkuri dai da wasu daga wasu tsirarin sojojin ƙasar ta Najeriya da suka yi gurin kitsa kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya domin ganin sun kawo ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin tarayya dai ta zargi tsohon manjo janar da wasu shirin kifar da gwamnati da kuma tallafawa ta'addanci a cikin ƙasar. Gwamnatin tarayya ta zargi wani tsohon manjo janaral na rundunar sojan Najeriya wadda ake kira da suna Muhammad Ibrahim Gana da hannu dumu-dumu a yunkurin juyin mulki wadda aka yi yunkurin kawo ƙarshen mulkin Tinubu. Sai dai kuma da ƙarshe dai juyin mulkin dai wanda ake zargin bata kai ga samun nasara ba. An dai shigar da tuhumar ta cikin wata ƙara da aka shigar a kotu mai kwanan wata 20 ga watan Afrilu na shekara ta 2026 da babban lauyan ƙasa kuma ministan shari'a Prince Lateef Fagbemi SAN ya sanya wa hannu. Leadership ta wallafa cewa an zargi tsohon janar ɗin da abokan aikinsa da raba kuɗi sama da naira miliyan 71 a tsakaninsu domin tallafawa ayyukan ta'addanci da kuma kawo ƙarshen mulkin Tinubu. Premium Times ta wallafa cewa a cikin takardar tuhuma mai lamba FHC ABG CR 206 2026 an ambaci wasu da ake zargi, daga ciki da tsohon kaftin na rundunar ruwa Erasmus Victor, Sufeta Ahmad Ibrahim, Zikiru Umaru, Bukar Gwani da kuma Abdulkadir Sani. Haka kuma an ambaci tsohon ƙaramin ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva wanda ake zargi yanzu haka. Gwamnati ta zargi waɗannan mutane da laifuka da suka hada da cin amanar ƙasa, ta'addanci, ɓoye bayanan tsaro da kuma safaran kuɗaɗe da ake dangantawa da ta'addanci. Ana zargin sun haɗa kai tun a shekara ta 2025 domin tayar da yaƙi kan ƙasa da nufin hamɓarar da shugaban ƙasa, laifin da dokar ƙasa ta tanadar da hukuncin kisa a kansa. Haka kuma ana zargin sun san da wani shirin cin amanar ƙasa da wasu ke shiryawa amma suka kasa sanar da hukumomi. Baya ga zargin cin amanar ƙasa, ana tuhumar waɗanda ake zargin da haɗa baki wajen aikata ta'addanci ƙarƙashin dokar hana ta'addanci ta shekara ta 2022. An ce wasu daga cikinsu sun halarci taruka domin ciyar da wata aƙidar siyasa gaba wadda za ta iya girgiza tsarin mulkin Najeriya ma baki ɗaya. Haka kuma ana zargin su da bayar da tallafi kai tsaye ko a fakaice domin su sauƙaƙa ayyukan ta'addanci. Sannan kuma kazalika dai sun yi yunƙuri gurin ganin an kitsa juyin mulki domin ganin an kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya dai ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa sabuwa ba, kuma kazalika ba za ta taɓa ɗaga ƙafa akan sojoji da fararen hula da aka kama waɗanda suka yi yunkurin kawo ƙarshen mulkin Tinubu da kuma kashe Tinubu da mataimakinsa da kuma su Godswill Akpabio da Tajuddin ba, tare kuma da kama wasu manya-manyan jagorori. Sai dai kuma juyin mulkin da aka kisa fa, masana sun bayyana akan cewa waɗanda suka kisa juyin mulkin kawai Allahu Subhanahu wata'ala ne kaɗai bai ba su nasara ba, domin duk wasu abubuwa da ake buƙata, kai hatta abin da ba taɓa tunani ba, mutanen sun riga da sun tanade shi kuma sun riga da sun shirya. Domin yadda suka shirya kitsa juyin mulki, da sun fara aiwatar da shi, an bayyana akan cewa ko awa ɗaya ba za su yi ba, za su kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya baki ɗaya within one hour, saboda irin yadda suka shirya tsarin da kuma irin yadda Suka tsara tsarin ta yadda zai tafi musu daidai. To kawai daga cikinsu sai aka samu wani waɗanda tsarin bai masa ba, inda ya kai bayanai ga hukumomin jami'an ƙasar ta Najeriya, ya bayyana musu akan cewa ga fa halin da ƙasa ke ciki, ga fa irin yadda aka shirya kifar da gwamnatin. Domin a farko an kitsa juyin mulkin ne na farko a Oktoba na shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, a wannan lokacin kawai kwatsam aka ji an ce shugaban ƙasa ya dakatar da faretin da aka saba yi duk shekara a duk lokacin da Najeriya take murnar samun 'yancin kai, inda aka ta cece kuce, wanda tun a wancan lokaci bayanai suka fito akan cewa ai saboda an samu bayanan sirri ne an kisa juyin mulki, za yi amfani da wannan damar, inda gwamnati ta karyata. Daga bisani kuma gwamnatin Najeriya da rundunar soji suka tabbatar da cewa eh, tabbas an yi yunkurin juyin mulki ne a watan Oktoba. Sannan kuma haka zalika dai a daidai gabanin wannan sallah, a daidai lokacin da ake bukukuwar karamar sallah na shekara ta 2026, nan ma dai sun shirya kitsa juyin mulkin tare da kama duk wasu manya-manyan jagororin sojojin Najeriya, wanda Christopher Musa, ministan tsaro na yanzu, da kansa sai da ya bayyana akan cewa yana daga cikin waɗanda aka sa za a kama, idan bai ba haɗin gwiwa ba kuma ba iya kama shi za a ba, za a kashe shi. Sannan da wasu manya-manyan jigajigan sojoji, sannan kuma duk wasu manya-manyan barikin sojoji ta an riga da an tanadar yadda za a ƙwace wa'innan gurare daga hannun jami'an tsaron da ba sa goyon bayan juyin mulki. Sannan banda motocin yaƙi da kuma bindigogi na harbo jirage, tare kuma da motoci masu silke da kuma motocin SUV da suka sassayo. Sun shirya ne waɗanda idan suka tashi kisa juyin mulkin cikin kankanin lokaci za su iya kawo ƙarshen mulkin Najeriya, ba don a cikinsu an samu waɗanda suka nuna tsarin bai musu ba, suka je suka tona musu asiri. Da tuni da a yanzu halin da ake ciki fa, da tuni Najeriya ba ta tsarin dimokuraɗiyya. Wanda hakan ne da ya sa gwamnatin Najeriya ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa ɗaga ƙafa ba, kuma kazalika ba za ta taɓa ƙyale su ba. Inda tuni gwamnatin tarayya ta shigar da tuhume-tuhume guda 13 na cin amanar ƙasa kan mutane shida da ake zargi da hannu a wani shiri na hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ta hanyar juyin mulki. Hakan na zuwa ne bayan dogon lokaci da gwamnatin Najeriya ta ɗauka wajen bincike domin gano hakikanin abin da ya faru kan zargin da ake ta yayatawa akan cewa an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya, wanda kuma daga ƙarshe dai hakan ya tabbata. Rahoton Vanguard ya nuna cewa a ranar Laraba, wato jiya kenan, 22 ga watan Afrilun shekara ta 2026, aka gurfanar da su a gaban kotu idan ba a samu wani canji ba. Waɗanda aka shigar da ƙara a gaban babban kotun tarayya da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja sun haɗa da tsohon ƙaramin ministan tsaron albarkatun man fetur na Najeriya a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato marigayi Muhammadu Buhari, wanda ake kira da suna Timipre Sylva, wanda shine dai ministan albarkatun man fetur a lokacin mulkin Buhari, yana da hannu dumu-dumu kamar yadda ake zargin sa akan yunkurin kisa juyin mulki. Sai kuma Manjo Janaral mai ritaya wadda ake kira da suna Muhammad Ibrahim Gana, shi ma ana zargin sa akan cewa yana da hannu dumu-dumu wurin kisa juyin mulki. Sai kuma kaftin na rundunar sojin ruwa mai ritaya wadda ake kira da suna Erasmus Ochegboya Victor, shi ma ana zargin sa. Sai kuma ɗan sanda Ahmad Ibrahim. Sauran waɗanda ake zargi da za a gurfanar da su sun haɗa da Zikiri Umaru, sai kuma Bukar Kashim Gwani da kuma Sheikh Abdulkadir Sani Khalifa na Zaria. Gidan jaridar Daily Trust ta wallafa cewa Sylva, wanda tsohon gwamnan jihar Bayelsa ne, yana cikin waɗanda ake tuhuma kuma ya tsere a halin yanzu, amma gwamnati na ƙoƙarin ganin an kamo shi duk inda yake a faɗin duniya. Dangane da wasu ma'amaloli, gwamnati ta ce Gwani ya karɓi jimillar naira miliyan 50 da aka samu daga haramtaccen aiki, wato ɗaukar nauyin ta'addanci, yayin da aka ce Sheikh Sani Khalifa ya karɓi kuɗi kimanin naira miliyan 2. Haka kuma an ce Umaru ya karɓi kuɗi naira miliyan 10 ba tare da ta bi ta banki ba, sannan ya karɓi ƙarin naira miliyan 8.800 da ake zargin kuɗin ta'addanci ne. Rahoton ya nuna cewa akwai jami'in ɗan sanda wadda ake kira da suna Ibrahim, wanda shi ma ana zargin ya karɓi kuɗi naira miliyan 1 da ke da alaƙa da wannan shiri na kawo ƙarshen mulkin Tinubu. A halin yanzu, idan babu wani sauyi da aka samu, ana sa ran za a gurfanar da waɗanda ake tuhuma ne a gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik, inda kuma tuni aka gurfanar da su a gaban kotu akan zargin su da yunkurin kawo ƙarshen dimokuraɗiyya da kuma yunkurin ganin tada zaune tsaye a cikin ƙasar da kuma yunkurin ganin sun kashe shugaban ƙasar Najeriya, tare kuma da yunkurin ganin sun kawo ƙarshen dimokuraɗiyya a ƙasar ta Najeriya. Inda dai a halin da ake ciki dai, tuni dai babban kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin tsare mutane shida a hannun hukumar tsaro ta DSS bayan an gurfanar da su kan zargin hannu a kitsa juyin mulki.
Gwamnatin tarayya ta gurfanar da waɗanda ake zargi ne kan tuhume-tuhume guda 13 da suka shafi zargin ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa da ake zargin su. Jaridar Punch ta rawaito cewa an fara zaman wannan shari'a ne a ranar Laraba 22 ga watan Afrilu, inda aka fara zaman da misalin ƙarfe 1:46 na rana. A yayin zaman, Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya shaida wa kotu cewa an shirya takardar tuhuma tare da neman izinin karantawa waɗanda ake zargi. Sai dai an samu tsaiko na ɗan lokaci bayan wanda ake tuhuma na uku ya sanar da kotu cewa lauyansa ba zai samu halarta ba saboda yana fama da rashin lafiya. Haka kuma lauyan wanda ake tuhuma na shida ya bayyana cewa wanda yake karewa na fahimtar Larabci da Hausa ne kawai, lamarin da ya sa kotu ta dakatar da zaman domin nemo mai fassara. Da aka koma zaman da misalin ƙarfe 2:18 na rana, an karanta wa dukkanin waɗanda ake zargi tuhume-tuhume, inda suka musanta su baki ɗaya tare da cewa ba su aikata abubuwan da ake zargin su ba. Bayan gurfanar da su, ɓangaren gwamnatin tarayya ya buƙaci kotu ta bayar da umarnin tsare su a hannun hukumar DSS tare da gaggauta fara shari'ar. Yawancin lauyoyi masu kare waɗanda ake zargi ba su yi adawa da wannan buƙata ba, sai dai lauyan wanda ake tuhuma na farko ya nuna niyyar neman beli. A hukuncin da ya yanke, alƙalin kotun ya amince da buƙatar gaggauta shari'a tare da bayar da umarni a tsare waɗanda ake zargi a hannun DSS, amma a ba su damar ganawa da lauyoyinsu. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 27 ga watan Afrilun shekara ta 2026 domin fara cikakken zama kan shari'ar, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta ruwaito. Giro 24 TV kuma take gabatar muku da su a karance. Sai ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da samun wasu rahotanni da ɗumi.